Libya, to malam, yi magana.
Ni almajirin Malam Yahaya ne 100% kuma yana kan daidai kuma tafiya shi daidai take. Me ya tambaye ka akai?
Ya salam. Dan wa Allah Allah Libya, Allah kiyaye kurin nan. Eh, Allah
A'a, kai tambaye ka, duk tambayar da kai ita kai ni baka ansa, in ban baka ansa ba so sai ka ci gyara na ko
Kai, kai ba mu son ka zo ka bata muna lokaci o, domin wani lokaci ka taba kira haka.
Ba lokaci bane.
Aka Kai ka taba zuwa nan ka bata muna lokaci, ana magana shi ka ta shiga magana baka kwantar da hankalinka, an mutuna da kai.
Ai magana ake ta hujja da gaskiya.
Ka ta wani larabci.
A'a, ni ban taba shigowa gidan. Ni ban taba shigowa gidan ka ba in ba gaskiya.
Da To samu haƙuri, samu haƙuri, kana ji?
A'a, duba suna ka gani in ka taba gani na.
To kai ya samu kwantar da hankalinka yanzu. To yanzu To alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a, hankali na kwance yake.
To yanzu dan wa kai kuma Qur'ani zalla kake yi, ko ba haka ba?
Kwarai, hakikan.
Ka tashi tun aihuwanka kake Qur'ani zalla ko dai ka taba tabawa?
Tun haihuwa na mana.
To haihuwa shi yasa Shi yasa gidanku duka Qur'ani zalla ne ko iyayenka ba su Qur'ani zalla?
Tun haihuwa na. Dukkan su Qur'ani zalla ne, ina jin ka, yi maganar ka.
A ta kakanninka duka Qur'ani zalla suke yi?
Wayannan sun mutu kafin na zo duniya, ban san me suka yi ba.
Daga sai me suka yi ba, ma babanka da mamanka dai ka sa abin da suka yi.
Wayannan na san me suke kuma na san me suka yi.
Su kuma sa yanzu mu zo kanka. Alhamdulillah, tun da kai ka so ma yin Qur'ani zalla, wani hujja ne babanka da mamanka suka baka na yin Qur'ani zalla?
Saboda Qur'ani shi aka sauka ma Annabi Muhammadu Rasulullahi kuma shi ya zo mana da shi.
Shi ya zo mana da shi. Haka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi Najeriya Annabi Muhammadu ya sauka ko wani kasa daban ne?
Ya sauka a Saudi Arabia.
Saudi Arabia. To cikin Qur'ani kara mini sunan Saudi Arabia cikin Qur'ani.
Ai ba magana ƙasa.
Ah, no, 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 no. Dan wa duba ina zama na kazo kace za mu yi wasa, na ce mu yi wasan wuta. She kai kace min da bakinka na tambaye ka, she kace Annabi Muhammadu, na ce ya sauka Najeriya ne. She kace ya sauka daga Saudi. Ina zuwa da kai sai kace min ya sauka daga Saudi Arabia. Ka kira min sunan Saudi Arabia. To yanzu doki Qur'ani nan ka ciro min sunan Saudi Arabia na ciki, na farko kenan.
Shine nace maka babu, mu je gaba. Me kake so kuma?
Babu. Babu. To ya kai ma manzo Allah kariya.
Eh?
Kai ka ce ya sauka daga Saudi Arabia. She ka ce Qur'ani kuma zai tabbatar da duka, yanzu ka yarda kuma Qur'ani bai faɗi ba, kai ka kirkiro wannan maganan nan, ya kai kariya yanzu? Kariya kai yin dayi. Baka da ayan da aka faɗi Saudi Arabia, ya kai kariya. Na farko kenan, kaka kara wannan abin nan. To na biyu, mu zo Sura Alfil. Sura Alfil. Wannan suran nan wato menene ake so mu fahimce cikin da me faru cikin Sura Alfil? Ya kai shiru.
Assalamu alaikum. Hello. A'a, ba kashe ne, ina yanzu network ina ne.
Muna jin ka.
Ina jin ka, me kace yanzu?
Sura Alfil. Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu fawo. Jama'a ko ba su mini adalci, ba su mini adalci, abinda suke na bai kamata ba yi. Duk da ya zo da rigigumu rigigumin shi, kun ga ya tututuma, ya tututuma cikin magana ɗaya biyu sai kife ya gudu yanzu. Bari mu gama wannan shirin ga ba ku yawa, ba ku yawa wanga abin nan. Wasan hutan ga ba ku yi.